Kamar ran kiyashi. In an kashe mutum, an kashe banza. In an sace ka, an sace banza. Yanzu zancen da muke yi, tun sanda aka ɗauki sace, aka je aka yi attacking ɗin jirgi na ƙasa daga nan zuwa Kaduna, har yanzu mutane suna nan a daji. Waɗansu a gurin aka kashe su, wasu a gurin aka ji musu ciwo, wasu har yanzu suna nan a daji. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba. Ko abin takaici har da fa gwamnanmu na Kano, Janar Idris Garba, mutumin arziki, mutumin mai daraja, ya lokacin ƙuruciyarsa ya kare ƙasar nan a kowane hali tun lokacin civil war na Najeriya. Amma yanzu an waye gari shugabanni yanzu ba su iya kare shi ba. A yanzu zancen da ake yi, 'ya'yan suna daji. Yanzu shiri muna da labarin shiryawa ma ake yi, sai kai wane ne kai ana son ka, za a je a yi shiri wurin 'yan ta'adda a karɓo 'yan uwanka ko abokanka a ba da su. Wannan 11 haka haka. Ina gwamnati? Duk wani da ya zo ce zai wa talaka kamfen ya zaɓi PDP ko APC, ina fata jama'a za su tambaye su, in kuna so mu yi, sai mu yi, amma a haka ku kaɗai ne kuke ɗiban kayan jama'a, ku kaɗai ne kuke da kariya, ku kaɗai ne kuke yin abubuwa waɗanda suke kowa yake so yana jin daɗi. Wannan ita ce babban matsalar da muka shiga a ƙasar nan. Kuma idan ba mun fito mu da Allah ya sa ya kama wannan zamanin muke da ƙarfinmu da lafiyarmu za mu iya ba, idan ba mu fito mun kawo gyara, an kawo canji a ƙasar nan ba, to ina son gaya muku cewar ƙarshen ta duk wanda ya je ko lahira ka je, sai dai ka je duk da gemun nan na waɗansu da nake gani, sai dai ka bi ka da kura. Duk wannan ina so in gaya muku cewar lalacewa ta kai lalacewa. Kuma shugabanni fa ba wanda ya damu. Duk wanda ya ce da kai ya damu, ƙarya yake. Kuma abin ya tafi ko ina ne, musamman mu a nan arewa. Kuna ganin yadda abubuwa suke tafiya, tattalin arzikin ƙasa ya ruguje, abubuwa sun lalace. An waye gari yanzu yaranmu ga su nan sun gama karatu babu aikin yi. Da yawa yaran namu suna son su makarantar, ba makaranta. Yanzu 'yan ASUU suna nan suna gidaje da su da yara, kuma Allah kaɗai san sanda za a koma, ko babu wanda ya damu. Wannan abubuwan da ake shuka na ilimi yanzu ba yau za a ga illarsa ba, sai nan gaba. Kamar inda abin da muke girba yanzu, abin da aka shuka ne a baya. Wannan